Wani malami yana cewa yau Najeriya babu sana'a mafi wahala kamar sana'ar malanci, malanta. Haka yake. Amma shi ka ganinta da wahala, mu da sauƙi muke ganinta. Mu arha arha muke ganin sana'ar malanta. Me dalilin sa na cewa babu sana'a mai wahala kamar malanta? Saboda yau kowa, da ɗan siyasa, da ɗan kasuwa, da ma'aikacin gwamnati, da ma'aikacin jami'in tsaro, da area boy, da karuwa, da ɗan daudu, yau Najeriya kowa yana da damar bayyana ra'ayin sai ce ni ga ra'ayina, kuma ya kwashe lafiya. Amma banda malamin addini. Kun san da haka nan? Malami yana magana yanzu ga 'yan iska sun taso mai, ai ya lalace, ai ya yi kaza, ya yi kaza. Haka dai in malami jama'a yayi ba daidai ba, ya kamata ya gyara mishi? Malamai 'yan uwansa. To yau jahilai, yaran 'yan karnukan farautar 'yan siyasa suke wa malamai gyara. Sai ga wani yaro karen farautar 'yan siyasa ya sa malami gaba, ya mai wai rabbi zai wa malami. Shi nan warinsa ne, tunda abu ya lalace. To shi yasa ganin irin takurar da malaman addini suke cikin Najeriya, shi ya ɗabi wancan malamin ya ce yau babu sana'a mai wahala kamar malanta. Mu ku wallahi sauƙi muka gani gare ta. To don ɗan iska ya yi rubutu game da ni, sai mi rubutu ne za hana min? In ni tashi yanzu, in ni zanna wurin ga duk duniya su yi rubutu game da abin da ni tashi faɗi, suna hana min faɗi ne? To matuƙan ba su hana min faɗi ne ba, na faɗi, sai da ni faɗi kan dawo kana sharhi, kai yi sharhi yadda rayuwar ka so. To wannan ai ba shahidi ba kai ta shafa, don an san magana ta, an san taka. Wanda na faɗi Allah zai yi hukunci, ba da ka faɗi game da ni ba. Wanda ka faɗi ko ka rubuta kai ga littafin kaza, kai za a tambaya gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Ni wanda na faɗi Allah zai yi hukunci game da ita. To da mi ta shahe ni? Da mi ta shafe ni? In kana da zuciya, ba sharhi za ka yi bayan fage ba, sai ka aza mumbari irin na Bello ya muka faɗi abin da kake son faɗi, in kana da zuciya. Amma rubutu ga social media, any bloody idiot na iya ba ai. Amma yanzu kowa ka iya tara mutane ya ɗau Qur'ani ya zauna ya musu tafsiri. Shi kenan, hanyar jirgi daban, ta mota daban. To me wahalat? In dai mun yadda an zagi annabawa, an yi musu jafa'i, an yi musu ƙazafi, an ƙaryata su, an yi musu ƙaƙe, an yi musu ƙari, ba abin da ba a yi musu ba. To yanzu don Allah akwai wani abin ban mamaki na zamanin nan waɗanda ba ma annaba ba, malamai barorin annaba an yi musu? Me abin ban mamaki? Sannan kai kana tuhumar a wa waɗancan da na fi mu tsarki, mu yanzu ba a yi mana ba. In kai haka nan ka zan sa kare. Don haka duk wanda adda wata suka, ni yanzu na amsa ma malaman Najeriya duka. Malamai da na sunna da na bid'a duk na amsa musu haka. Duk wanda adda suka, wata suka da yake son ya wani malami, na amsa ma malamin nan, don Allah ya zo ya soki Bello ya bai bar malamin nan. Duk wanda adda bakin suka, inda baki za kai, in rubuci za kai, na amsa mai. Kuma da malaman ahli sunna da na ɗariƙa da na ko inda mai amsa sunan malam, duk malamin da yake son ka soka, Bello ya ya amsa mai, don Allah zo gani ka soke ni maimakon malamin can. Kaga ni mutuwar ka za ta yi min. In suka tana mutuwa aibi da yanzu muna da rai, amma ga ni kamar ɗan maciji di ba inda tambun suka yake ga jikina. To sai me in ka soka? In ka yi suka tana hana a dafa min tuwo gidana? To da me suka wanda biyu ni wai inda wani ya yi suka wai ta shafe ni, har yanzu ban san haka nan ba. To mu ranar sukar ka. An wa manzanni, ga aya nan ya ce ma atal ladina min qablihim min ba wani manzo da ke zoma waɗanda an gaba, kafiran da an gaba, illa qalu, face mutanen manzon nan sun ce mai sahiru, masihirci ne, au majnunun, ko mahaukaci ne. Masihirci ne ko mahaukaci, ko masihirci ne kuma mahaukaci. To yanzu ka diba manzannin Allah ba a kira su mahaukata, hauka, a aza musu hauka, babu gaira babu dalili. Kai yanzu an ce ba mahaukaci shikenan sai ka damu don kana wawa. Eh? In mutum ya ce ai wani wallahi ya lalace, kai da baka lalace mi kai? Mun yadda ya lalace, ba ka ce wance ya lalace ba, to kai da an na kware faɗa mana mi kawo addini. Shi da kace ya lalace, mun ga ga ayyukan da annabi yana wa addini, ko makaho yana ganin abin da yake wa addini.
Amma kai da baka lalace kuma baka wa addini ko, don haka ga tsakani da Allah da kai da shi wane ne lalatacce? Kaya. To shi kenan sai ka damu don an ce ka lalace. Shi zai ma hisabi halan gobe in mun ka zo lahira. To mi ruwanka da ya ci ka lalace? Ai wane ya lalace, wane ya lalace. Ni ban taɓa ganin ƙasa inda har addu'a ake yi malami ya lalace ba kamar Najeriya. Har addu'a ake yi. Ka shekara 50 kana wa addini hidima, ran da ka yi talalabiya guda, ƙaddara ma kuskure na ta tabbata kuskure. Kuskure guda, kuma kuskuren nan bai ma shafi aƙida ba. Ba hanyar da za a bi a kafirta, bai shafi kafirci ba fa. Kuskure ne dai ka bar abin da as-sawaba. To wannan kuskure guda ya rosa ma duk aikin da ka wa addini shekara 50. Idan taɓa ganin wanga hukunci in ba ga 'yan iskar social media Najeriya ba. 'Yan iskar 'yan social media na Najeriya. Na taɓa ganin wanga hukunci. Hukunci guda a lalata aikin mutum na shekaru zaya, shi kenan ya saka zan lalatacce. Kuskure guda. An gaya muku malamai ma'asumai ne. Ko shekaran jiya nan na faɗi ai ko? Sanda an kai wa'azi rana wata gobe ranar Juma'a. Nice daga cikin bambance-bambancen da a tsakanin ahli sunna da Shi'a. Shi'a suke da itiƙadin cewa imamansu ba su kuskure, ba su mantuwa, ba su kuskure. Amma mu ahli sunna mutum biyu kawai a baya kuskure daga annabawan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da sako sai mala'iku. Ba mu da wani imami cikin musulunci ga mu, ga mazhabin mu, mu ahli sunna wanda baya kuskure, babu shi. Nice shekarun jiya nice ku faro ko da wanda ya fi kowa cikin al'ummar manzon Allah in ka cire annabinta, shine Sayyidina Abubakar. Ga aqidar mu Abubakar yana kure, Umar na kuskure, Usman na kuskure, Ali na kuskure, sauran sahabbai duk suna kuskure, daɗa waɗanda zo bayan su min babi aula. Wannan ita ce aqidar mu. To ƴan sayyidina, ƴan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi kuskure, yanzu malamin zamanin gado ya kuskure sai ba mamaki, me abin mamaki illa a zo a gyara mai, a kara maka Allah abu kaza da ka faɗi ba daidai ba ne, ko abu kaza da ka aikata ba daidai ba ne, ayi ƙoƙari a gyara. A'a, to dama kuskure ake nema, sun zama ƙuda. Kuje ba shi ke neman ƙazanta ba. Da za ka sa farar shadda irin wannan riga, ka samu turare mai ƙamshi ka fesa, kuje ba zai zo inda turaren nan ba. Amma da wani abu na ƙazanta, kila ka zo fyaci majina, sai wani guntun majina ya faɗa ma nan, to yanzu kana ganin kuje. Me yake yi? Farar rigar nan ga inda aibi yake. Kuje munafiki ne, don haka shi yanzu inda aibi yake yake nuna. To haka mutane sun haƙo ma yau. Ƙiri-ƙiri sun koma munafukai. In ka yi alheri dubu ba ɗaya, ka yi kuskure guda, to duk sa rami suka ginawa alheran can dubu ba ɗaya su sa su rufe, kuskure ga shi za a tallata. Ku te kowa kuka faɗa muku faɗa mai. In kun faɗi sai me zai faruwa? Ha? Kai kyawun abu ya yi tasiri. In ka soki mutum, suka ka ta yi tasiri. A ce ko da ya yi kuskuren nan ka soke shi, kai ke aika mai shinkafar da ake mai abin. Don haka tun da ya yi kuskure ba ka sake aikawa. Jama'a, ya zauna da shi da iyalinsa ba su da abinci don gare ka sun ka dogara su galabaita. Suka ka ta yi tasiri ko ba ta yi ba? Amma mutumin da baka san yadda yake cin abinci ba, lalura ce na ta naira 10 baka taɓa yi ba, to don ka so kai sai mi? Sannan kai ma yadda aka haka wani yana can kai ko yana sukar ka. Haka duniya take ko ba haka take ba? To sai me? Don haka ya kamata masu addini ku waye, kar ku damu da soke-soken da 'yan iska ke yi. Ku ce su yi ta suka, in sun ka suka a sauka sai me? Yanzu ka bar gina masallacin nan, wani irin suka abba ai ba. Bello ya ba ya lalace, ya zama mallan ɗan kwangila, wai kwangilar masallaci yanzu laifi ce. Sai ka ce wata kwangila can wadda ta saba ma Allah. An yi ɗumumuwa, ai shi kenan, ai an rufe mai baki, ai ya zan malamin fada, ai ya zan mi, ai ya zan mi, ai. Don Allah duk ɗumin nan muna gina masallaci suna ɗumi, ya hana a ƙarin masallacin nan, to me wani ɗumin su? Kamata ya a ce ɗumin su yayi tasiri an dakatar da gina. To gashi nan an ƙare. Kuma da maƙiyi da masoyi kwanzo ya ce yayi kyawu. To me wani ɗumin da ka yi? Wanda in faɗa muku, in nuna muku ɗumi bai da wani tasiri. Kamata ya yi lokacin nan da sun ka taso ca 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 ca, Bello ya bu ya yi kaza, Bello aiki ya tsaya. Sababiyar ɗumin su. To ga ya bai tsaya ba, an ƙare.
Har gayen mun shiga gashi muna da yau wata nawa muna ibada cikin masallacin nan. To masu ɗumi mai wani ɗumin su. Ana nan ana ɗumin ginin masallaci, sai ga magatakarda ya taho. Shi kenan shi ma aka kama da Bello Yabo ya lalace. An gane tare da magatakarda. Ai, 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 ai. Don Allah da magatakarda da Peter Obi wa hi nisa ga musulunci? To ga Peter Obi sai ya kai Mallam Yusuf Sambo ziyara, ya zo ya mai ta'aziyar ɗa ne da ya mutu. Shi ko Mallam Yusuf Sambo sai a ce ya lalace tun da an gane tare da Peter Obi. Ba wani abu ba ne, hasada ce. Zakuna biyu ne sun ka haɗe. Shi an ba ku gano ba. Aliyu Magatakarda zaki ne ga fanni ne na siyasa. Duk wanda a ɗan siyasa ya san Magatakarda zaki ne. Haka Bello Yabo ga nashi fanni na wa'azi shi ma zaki ne. Fitta so sai an yi ɗumi. Yanzu sai ga kuma shugaba Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe shekarar shi ma ɗumi ne. An yi ɗumi ko ba a yi ba? To ɗumin ka ya hana musu tahowa? Ko ya hana a yi wa'azin? Don haka ɗumi, duk ɗumin da bai hana komi jama'a, to wanda illa ɗumin zai yi muna? Kai a ce ɗuminka ya dakantar da mu daga wani abu da mun ka tashi. Ko kuma in ma an yi ɗuminka ya sa mun dawo mun roƙi gafara, don Allah a yafe mana, ba mu san haka abin, ba mu san rayukan ku za su ɓaci ba, a yafe mana. To kaga ɗuminka ya amfani. Wanne ne an kai cikin biyun? Ba a yi ko guda ba, kuma ko guda ba a yi ila yawmil qiyamati insha Allah ta'ala. Duk mai ɗumi ya zo, in ni tashi abu ya ɗumi ya gani ɗuminka na hana ni. Ko kuma abin da ban tashi ba, ai Bello Yabo, abu kaza ya faru, bai yi magana ba, in yi magana ubanka ya karanta san, balle ubanka ya karantar da ni. Gidanku ne yau karatu, balle ka ce dole sai na yi magana. Kai baka da baki, baka ce kai da ka tsaya cewa Bello Yabo, baka ce kai ko baka da baki. Ko kai kahiri yake ba musulmi yake ba. Ha? Duk maganganun da ni kai ka same su. Balle ka ce Bello Yabo bai ce komi ba, ko Bello Yabo bawan gidanku ne. Iskanci ne kawai. Iskanci ne. Duk wani ɗan siyasa da tawa zafi ya faɗi zaɓe shi kenan, yanzu ga mallamin shi zai ji da haushi. Ai duk shagun mallaman ga su sun ka ja, su sun ka yi musulun, mu mun ka yi musulun musulun, ka haɗe baka mutu ba. Yanzu na amsa, kun san dai ban yi musulun musulun ba ko? To yanzu na amshi musulun musulun. Mu mun ka yi musulun musulun, taho ka kashe mu. Taho ka kashe mu, ko ku duk abin da aka iya taho ka yi, mu mun ka yi musulun musulun, an yi musulun musulun. In Najeriya ta baka hitar da Najeriya mana. Yawa a shugaban ƙasa, Tinubu a shugaban ƙasa, wanda duk bai so ne ya bar Najeriya. Duk waɗannan da ka ɗora suna an ka ba 5,000, 3,000 sun ka jiwa Tinubu, wa kuma su annan suna kuka, munafukin Allah, ka mai da kuɗin da an ka baka. Tinubu shi zaɓi kansa, ba zaɓe ne an ka yi ba. Ko ƙasarsu Tinubu bai samu ƙuri'ar da ya samu arewa ba, to ku mi za ku yi? Shi ne kwanaki wani ya bugo min, ala gafarta malam, don Allah ina tambaya, nace bismillah ya tambayar ka. Sai ya ce yanzu abin da shugabannin Najeriya ke malla yayi da nace me suke yi? Wannan zalunci, nace wallahi ni ba a ko kai min wanda nika so a kai ba, na roƙi Allah ya ba su iko su kashe ku. Mallam nace eh, ba ku da zaɓe su ba. Tsakaninka da Allah wace ka yi? Ya ce wallahi su, nace to kana zaɓen mutum sannan ka to tambaya, sanda ka zaɓe ni nace maka zaɓe shi. Don ka daina ka zo kana tambaya ta wai wai ya zalunce ka, Allah ya sa ya kashe ka. Don haka in izgili ne jama'a ba gare mu an ka fara, manzannin Allah gashin duk an yi musu. Sun ka yi hankuri, izgilin ya hana mu da'awar tafiya. Ha? To Allah ya shirye da mu. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika, kamar al'amari kamar haka yake. Kamar yaya? Allah ya ce ma atal ladina min qablihim min rasulin, wani manzo ma atal ladina min qablihim bai taba zo ma waɗanda an gabanin su ba, su kafiran zamanin manzo Allah da annabi ne mai, ba wani manzo da ya zo ma waɗanda al'ummomin da an kai gabanin su na kafirai, illa qalu, face al'ummomin sun ce mu manzon nan sahirun, masihirci ne, aw majnunun, kuma mahaukaci ne. Nan a debi manzon Allah a ce mai masihirci ko mahaukaci, yabonsa an kai ko suka an kai?
Suka to ya an soki manzon Allah, kaiwa da ba za a soke ka ba? Ni shi ɗaya nika son malamai su fahimta. Kaiwa da ba za a soke ka ba? An soki Annabi Musa, an soki Annabi Isa, an soki Annabi Ibrahima, an soki annabi, har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, duk annabawan da ka san Allah ya aiko an soke su. To kaiwa, wa ubanka da ka ce ba a sukan ka? Dan kuma su masu ku ci gaba da addini. Addinin nan da ba so ku take totur, kada ku ja da baya. A take totur a ci gaba da yi, mai suka ya ci gaba da suka mana. Sai mai in iya suka. To Allah ya shiryar da mu. To kaga suna faɗin wannan ne akan izgili ko? Wannan ayat ta yi kama da ayat da a cikin suratu Yasin. Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya hasaratan alal ibadi.
يا حسرة على العباد.
Na'am.
ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Alam yarau kam ahlakna qablahum.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Annahum ilaihim la yarji'una.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا لا يرجعون.
Annahum ilaihim la yarji'un.
أنهم إليهم لا يرجعون.
La yarji'u ko la yurja'una? Eh? La yarji'una ko? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratu Yasin yake cewa ya hasaratan alal ibadi, ya nadama bayi. Hasara mai ha'un wadda bata da ɗigo. Ana fassara ta da nadama. Fa ya hasartahum cikin Lahalari. Ya nadama su, zai ce ya rukushin su, bai rukushi. Rukushi ba Hausan mu bace. Ya nadamar su, hasara, nadama. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, ya ce, "Allazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi."
الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Na'am.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Allazina kafaru," waɗanda na kafirta, "yunfiquna amwalahum," suna ciyar da dukiyoyinsu, liyasuddu an sabilillah, domin su kange mutane daga biyar hanyar Allah. Ko nawa suna iya kashewa don dai su hana ma mutane fahimtar addini. Kada a zo inda manzon Allah. Ko nawa suna iya kashewa. Sai Allah ya ce, "Kar su fasa." Fasayunfiquna, da sannu za su kashe dukiyar, za su ciyar da dukiyar. Thumma takunu alaihim hasaratan, kaga mai ha'un wadda ba ta da ɗigo. Za su ciyar da dukiyar, thumma takunu alaihim hasara, sannan dukiyar nan da sun kashe don tauye addini, kan mutane su fahimci addini, za ta zamo nadama gare su. Thumma yughlabuna, sannan za a rinjaye su. Addinin sai ya kai har cikin gidajen, sai addinin ya kai. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, kafirai za a tara su zuwa wutar jahannama. To Allah ya shiryar da mu. Shine tabaraka wa ta'ala nan cikin suratu Yasin ya ce, ya hasarata alal ibadi, ya nadama bayi, ya nadama. Menene nadama? Da na sani, kaito, wayyo, wayyo ni Allah. Ya nadama alal ibadi akan bayi. Menene abin da sun kai wanda za su yi nadamar sa? Allah ya ce, ma yatihim min rasulin, wani manzo bai taɓa zo musu ba, illa kanu bihi yastahzi'un, face suna masu izgili gare shi. Ma yatihim min rasulin, ashe ba Annabi Muhammad da Annabi Musa ba, ba wani manzo da ke zo ma mutane kafiran zamani nai, illa kanu bihi yastahzi'un, face suna izgili gare shi. To kun gani, ashe abin asali gare shi. Don haka ya ku masu wa'azi da sauran malamai, gare ku farau? Ba gare ku farau ba. Sai mi to? Mai izgili in yayi izgili, izgilinsa na laƙe ma, shi yaka laƙe ma. Me ruwanka da izgili ne? Ka ta gaba gare maganan nan da ka faɗi, ka maimaita ta gaba gare shi, ya bai mutu ba. Ya huta da yin izgili yanzu ya fashe. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam yarau, Wai ba su gani ba, su masu wa manzannin Allah izgili, kam ahlakna qablahum min alquruni, nawa ne mun ka halaka na karnoni, karnoni guda nawa mun ka halaka gabanin su? Ba su gani ba? Allah ya halaka Adawa, ya halaka su ko bai halaka su ba? Ko ba bari mu faro daga mutanen Nuhu. Allah ya halaka mutanen Nuhu, ya halaka Adawa, ya halaka Samuda duk da ƙarfinsu da dukiyarsu. Ya halaka mutanen Shu'aibu, ya halaka mutanen Lutu, ya halaka mutanen wa? Ba su gani ba, alam yaro, shin ba su gani ba? Kam ahlakna qablahum, da yawa mun ka halakar gabanin su, min alqurun, na karnoni, jama'un da mun ka halaka. Ba su gani ba? Annahum, kuma su waɗancan da mun ka halaka, kafiran da na yi izgili ga manzannin su mun ka halakar da su, ilaihim, zuwa ga waɗannan kafirai na yau da annan suna manzon su izgili, la yarji'un, ba za su sake dawowa ba. Akwai yadda za a yi mutanen Nuhu su koma dawowa duniya? Sun tafi kenan, yanzu kuma suna cikin hushin Allah. Gobe kiyama Allah ya sa su cikin azaba, cikin wuta. Ka gani, kaga kamar jan kunne ne kenan Allah tabaraka wa ta'ala yake yi ga masu wa manzanni izgili ko? To Allah ya shiryar da mu. Don haka abin ba sabo ba ne. In kaga suna izgili, lura menene suke izgili game da shi. To abin nan tai ka sake maimaita shi, ci gaba da maimaitawa, sun daɗe ba su mutu ba. Ko su mutu ko su zo kai su kashe ka in suna iyawa. Muna tare? Amma yanzu in an kai abin da yake daidai da shari'a, to don wani yayi izgili shi zai sa mu bari? Don wani ya zo ya yi rubuce-rubuce ya zage mu ko ya yi maganganu ya zage mu, shi ya sa a bari? Wallahi ba mu bari. In dai don kai ne, kai jakin banza, wallahi ba mu bari abu saboda kai. Kaji, Allah ya shiryar da mu. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, atawasau bihi. Shin wai wannan izgilin da al'ummomin kafirai ke wa manzannin da Allah ke aiko musu, shin wai wasiya suke wa juna game da shi? Saboda maganar su duk ta zama guda. Irin izgilin da kafiran mutanen Annabi Nuhu sun kawa annabin su Annabi Nuhu alaihi salam, iri ne Adawa sun kai ga annabin su Annabi Hudu. Muna tare? Duk da yake ba zamani guda sun kai ba, ba gari guda suke ba, amma dai nafsu shay'i, word for word, kalmomin da sun ka faɗa ma Annabi Nuhu na izgili, to irin su kafiran zamanin Annabi Hudu sun ka faɗa ma annabin su. Irin su Samudawa sun ka faɗa ma annabin su Annabi Salihu. Irin su mutanen Annabi Shu'aibu sun ka faɗa mai. Irin su ƴan liwaɗi sun ka faɗa ma annabin su Annabi Lutu alaihi salam. To zaman maganar su ta zan iri guda, shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce atawasau bihi, shin wai shi wannan magana da suke yi ga manzannin su na izgili, wai halan wasiya suke wa juna? Magabata kafiran farko, wai halan wasiya suke wa kafiran da ke biyowa bayan su, cewa ku waɗanda za ku zo bayan mu, kun ji abin da mun ka ce ma annabi, ku ma in naku annabi ya zo ku ce mai haka nan. Wai wasiya suke wa juna halan? Me ya ja wannan tambayar? Saboda maganganunsu sun zama kamar guda. Muna tare? Irin izgilin da waɗancan kafirai na waɗancan shekaru sun kai, irin su ne na wannan zamani na yi. Shine Allah ya ce atawasau bihi, wai halan wasiya suke wa juna game da shi? Bal, sai kuma Allah ya buge magana ya ce ko alama ba maganar wasiya, tunda ba ma ƙasa guda sun kai ba, zamani guda sun kai ba. Muna tare? Bal, wannan bal ta buge magana ce, ko alama ba wasiya sun kawa juna ba, ga dai abin da ya haɗa su nan. Sai Allah ya ce hum, su kafirai da na can da na yanzu, qaumun taguna, mutane ne masu tsallake dokokin Allah, masu tsallake iyaka ga kafirci da kuma izgili ga annabawan da Allah ya aiko musu. To kaji abin da ya haɗa su. Bal hum qaumun taguna, me ya haɗa su? Ɗagawa, irin shishigin da an gare su ga kafirci da kuma ƙoƙarin ƙaryata manzon da Allah ya aiko musu, da gaskiyar da manzon nan ya zo da ita. To da na zamanin Annabi Nuhu, da na zamanin Annabi Hudu, da na zamanin Annabi Salihu, da na zamanin Annabi Shu'aibu, da na zamanin Annabi Ibrahim, da na zamanin Annabi Musa, da annabi da sauran annabawa duk guda ne. Muna tare? Kaga ashe kenan ga mi sun ka haɗu? Ga zukata sun ka haɗu, amma ba wai wasiya sun kawa juna, kun ji mu yadda mun kawa namu, in naku ya zo kuma ku ce mai haka. Ba wata wasiya, iyaka dai zuciyar ta zan guda. Sai ya ce bal hum qaumun, su mutane dai ne masu tsallake iyaka. Kaga wannan Allah ya kawo irin ta cikin Suratul Baqara.
Yace wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw tatina aya.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Na'am.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
Na'am.
تشابهت قلوبهم.
Na'am.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون.